Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya.
To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shiri ne wanda ke tattaunawa da 'yan siyasa game da ba su dama da kuma sayan fili a cikin wannan shiri domin bayyana manufarsu da kuma ƙudurorinsu da kuma manufar takararsu ga wato mazaɓunsu da kuma jihohinsu da kuma gundumominsu da kuma irin ababen da suke ganin za su yi musu idan suka zaɓe su a matakai daban-daban. Da kuma shirin haka ne yakan wato karkato da shirin zuwa wani abin da wani labari da ya ja hankalin 'yan Najeriya, musamman akan tsaro ko kuma tattalin arziki ko kuma dai siyasar ƙasar. Idan lokaci ya samu, muka tsallaka ƙasashen ƙetare domin wato jiyo kuma irin siyasar da ake toyawa a tsallaken can. Sunana Abdul Fattah Hassan, kamar yadda aka saba, yau ma kamar kullum inda zan yi aiki tare da Emino da kuma Maryam, tare da fatan za ku ci da kasancewa da mu, inda a yau muna tare da Honorable Faruk Muhammad Gusau, wanda aka fi sani da Shatima Rijiya, kuma mataimakin daraktan wato a yaƙin neman zaɓen wato gwamnan jihar Zamfara a ƙarƙashin jam'iyyar nan ta PDP, inda a yau za mu yi dubi ne dangane da siyasar wato 2023. Za mu duba menene hasashen masana, musamman a jihar Zamfara. Idan ba ku manta ba, a satin da ya gabata wasu ababe sun faru inda aka samu arangama tsakanin wato a 'yan daban jam'iyyar wato APC da na PDP, inda shi gwamna Bello Matawalle ya zargi jam'iyyar ta wato APC, ya zargi ta jam'iyyar adawa ta PDP, inda su ma jam'iyyar adawa ta PDP suke zargin jam'iyya mai mulki ƙarƙashin Bello Matawalle da dai makamantansu. To a yau mun yi ƙoƙari muna tare da shi wato Shatima Rijiya, wanda kuma ya taɓa riƙe mukamai daban-daban a ita wannan jam'iyya ta PDP a jihar Zamfara. A yanzu kam kafin mu je mu gabatar muku da shi, bari mu je hutun rabin lokaci, alabashi da muka dawo shirin sai da muka sai mu ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa.
To wannan haka yake, masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kafin zuwa hutun takaitaccen lokaci, na bayyana muku cewar muna tare da Honorable Faruk Ahmad Gusau, wanda yake aka fi sani da Shatimar Rijiya, kuma mataimakin daraktan wato yaƙin neman zaɓen shi wato gwamnan jihar Zamfara ƙarƙashin jam'iyyar nan ta PDP, wato da ta Dauda Lawal Dare. Ranka daɗe Honorable Faruk, barka da shigowa cikin shirin.
Salamu alaikum.
To wa alaikum salam rahmatullah.
Tare da fatan kwana biyu.
Alhamdulillah.
To alhamdulillahi, kafin mu wato mu shiga cikin shirin gadan-gadan, za mu so mu yi dubi dangane da wato zuwan wato kaddamar da yaƙin kwamitin yaƙin neman zaɓen shi dan takarar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda kuma ya ziyarci jihar Kano, inda kuma har ya gana da malaman wato malamai daban-daban na addini a can jihar ta Kano, wanda kuma akwai wasu kalamai da ya yi da cewar yana ganin ma shi ne ma zai lashe, ma'ana ya zama shugaban kasa, shi ne ma zai gaji shugaban kasa Muhammadu Buhari. To idan ka kalli waɗannan kalaman nasa da kuma irin yadda suka jima suna ta shiri domin wato a tunkarar zaɓen shekara ta 2023, me za ka iya cewa?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, mai kowa mai komi. Tsira da aminci Allah su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillahi, duk ɗan takara koyo shi so kai gida da kansa. To ita ainihin jam'iyyar APC ta ginu ne kan abubuwa waɗanda suka faɗan ma al'ummar Najeriya cewa za su yi adalci, za su kawo canje-canje na alkhairi ga mutane. To cewa wai ya faɗi abin da shi zai gaji wannan ƙasa ga mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, illa talakawa suna nan, su sun sani, sun san abin da suka ji ga jikinsu. Illa a jira lokaci, wannan huruci ne na ɗan takara, a ce ƙarfin hali ne dai. To ƙarfin hali ko ba za ka hana mutum ya yi maganganu ba, amma shi ya san babu wani abin da sun kashe hida ma talakan Najeriya tun daga shekara 2015 har zuwa wannan ƙarshen wa'adi nasu. Don haka duk abin da zai haɗi, ya dai haɗi ne kawai don ya ji abin da su mutane za su ce. An ma ka ga la'akari abin da suka yi a Kano, in ka lura tahiyar shi Kano ba inda aka nuna inda taron jama'a yake, illa ba wasu sai suna cewa ba sa so, yunwa yunwa. To da yunwa za a sake zaɓin shi ko har kadan da ya haɗi shikenan sai mutane su zan abinda wasu ita jam'iyyar APC ta ɗauki mutanen Najeriya bayi, duk inda kai da bawanka sai da yayi. To mu ba bayi ba ne a Najeriya, mun san yancin kanmu kuma muna jiran su, kuma za mu haɗu inda za mu kai ƙarshen waɗannan tahiya tasu wadda ba za su kai gaci ba, saboda ba abin da alƙawulan duk da sun kai ba wanda sun ka cika.
To mu leka kafin zuwan shi wato Tinubu zuwa jihar Kano, a lokacin da aka kaddamar da yaƙin kwamitin yaƙin neman zaɓensa, an je shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana wasu kalamai, yana maganar cewar shi ne zai jagoranci wato wannan tafiya ɗin da kansa, kuma yana tabbatar musu yana tare da Bola Tinubu 100%. Sannan ya ba da wasu kyawawan kalamai akan shi dan takarar, lura da irin ayyukan da ya shimfiɗa a lokacin da yake gwamnan jihar Lagos a 1999. Mun ya ce an ga irin abubuwan da ya yi, sannan kuma lafiyar shi kalau, zai iya jagorantan wato al'ummar Najeriya. Me za ka iya cewa?
To in da gaske kai da shi za a je Kano, sai ma taka jirgi ya hau ya bar ƙasar nan. Kaga wato ya ɗauki wannan taro nasu su dai a dai tahi iza kan turu rami aka ce ma abun nan, bai yi wani abun da za a ce wai yana da gamsassa, ya gamsu da cewa wannan tahiya. Shi ne yana dai lallaɓawa ne saboda ka a ce me yasa bai yi ba. Duk mutanen Najeriya sun fahimci ainihin wannan gwamnati ba ta tare da ɗan takarar nan. Dalili koko babu wani abu wani na abun a zo a gani da suka yi. In ka lura an lissafa mutanen da ba su ta yi taron ba, mutane ne kowane jiha ta yi yana da muhimmanci ya ta yi. To dai ya san in ya ta me zai ce, me za a faɗi, abin da sun kai kowa kunya ya ka ji yanzu a Najeriya, ɗan APC ya ji kunya ya zo ya faɗa ma al'ummar Najeriya cewa wai sun hito suna neman takarar shugabancin ƙasa. So da yawa cikin su wallahi abin da suke rantsuwa sun ce wallahi a su sun ba da talakawa. To kuma in abin da bai yi amfani ba, bai yi kadari ba, ya za a yi kai ka tusa kanka? Wasu duk sun kama hannuwansu sun rungume, suna jiran dai lokaci a jiha ƙuri'a a ce sun faɗi. Shi ɗin ne suke jira, saboda ba abin da za ka arewa mu gaba ɗaya mu muka ceto ga wannan mulki, babu wata ci gaba da arewa ta samu illa ci baya. Mun yadda lokacin gwamnatin mu ta jam'iyyar PDP shekara 16 an yi fama da Boko Haram. To alhamdulillah, Boko Haram Maiduguri ne, kuma ba haka muke masu fata ba, illa wata jaraba ce Allah ya jarabta mutanen Maiduguri, kuma daga 'yan jihar ne ainihi su suka kirkiro wannan tahiya, daga gwamnoninsu ne waɗannan su suka yi hassasa wannan Boko Haram ne.
Saboda abubuwan da aka yi ta yi, aka yi ta taɓa malaman da maimakon a bi hanyar sulhu, da har suka ba da shawara lokacin gwamnatinmu cewa a ɗauki mataki gare su, har aka rasa rayuka na shi babban malamin su Samtin Yusuf. To kaga irin waɗannan abubuwa, wannan kenan. Amma abin da aka zo an ka ce za a kawo da Boko Haram, a kawo mana zaman lahiya, a kawo ci gaba, talaka ya san yana da yanci. To duk abubuwan nan da aka yi cikin shekara 7 zuwa 8 ɗin nan da suke gaya sauka, babu wani abu na ci gaba da aka kawo mana, sai ma illa masifa, talauci, kaskanci da wahala, da duk abun da dan talaka ke zai more bai more shi ba. Da an ce za mu sha miya, za a yi mi, za a yi mi, sai mun PDP iya mulki, sai abin aka samu kasa.
To yanzu ba ku shaida da jarmiyan ba ne da kuka sha?
Ina magana jami'a, mutum yana ƙoƙari yana shan ruwa kullum ya kwanta.
To.
Lokacin gwamnatin muka an san albashi an ka baka, za ka iya saya abinci, ka yi transport, ka yi komi. Yanzu magana ma, to tiya shinkafa nawa take? Tiyar shinkafa ya gwamnati nawa take? Tamu ta Hausa wadda ta gida ta kusa kan 2,000 da wani abu. To ta gwamnatin ta kai 3,000 da wani abu. To haka ake dawa. Sannan noman nan ya kasara saboda mi? Harkar tsaro ɗin nan ai mata riƙon sakai na kashi. Ana magana cewa Boko Haram, to sai ga bandits sun taso. Maimakon a yi hanyar da za a yi a daƙile mutanen nan, an bi kullum kuɗi ake iba ana maka ma tsaro, sai kullum kawar dai ana shuka dusa. To kaka irin waɗannan abubuwa, talaka yanzu mutanen da a 'yan gudun hijira suka bar garuruwansu ba ka san adadinsu a arewa. Balantana mu Zamfara, balantana Katsina, balantana Sokoto, balantana Niger. Abun ya ta'assara sosai saboda abubuwan ba a yi ƙuduri mai kyau ba. Saboda in ka zo da kyakkyawan niyya, Allah zai baka ƙarfin gwiwa da za ka yi abun da za ka yi, ka ja ga mutane a yi nasara ga tahiya. To sai abu aka kasa saboda mi? An ci abin da zuci, babu Allah cikin tahiyar. In an ce za a yi abu, ba a cewa insha Allahu. To alhamdulillah, mu insha Allahu mai girma dan takararmu Atiku Abubakar in ya zo, in Allah ya so, waɗannan abubuwa da suka taɓarɓare a Najeriya, to in Allah ya so za a samu daidaituwa. Cin hanci, cin rashawa, duk abin da ka sani ana yi wanda aka cewa mu mun yi, to za an linka mu. In muna da kashi 35 cikin 100 na abin da ba mu cewa mu ba ma'asumai ba ne, mu ce wai ba mu da abin nan. Amma kashi 70 cikin 100 an kusa ma shahe ɗari abin da ya zo na rashin ci gaba a Najeriya da kasawa. Don haka wannan gwamnati ta kasa, in Allah ya so kuma kasawa ta haka za ta tahi, ba ta zo zuwan zomo duniya haka za ta yi.
Wani jigo a jam'iyyar APC a jihar Kano an bayyano shi a wani bidiyo mai mintuna ba su wuce 7 ba, yana maganan cewar akwai ababen da shi dan jam'iyyar APC ne, amma yana ganin cewar jam'iyyar APC ba za ta iya kai ga nasara ba bisa wasu dalilai da hujjoji. Ko kuma 'yan adawa, ya kuka kalli wannan bidiyo? Na tabbata kai ma ya iso ka kalle shi.
To wannan bidiyo ai haka gaske shi yake faɗi. Don ba san abin da za su tallata ma talakawan Najeriya ba. Mutanen nan kun samu gashi na talaka na son gwamnatin Buhari. An zo an yi zaɓe ido rihe. An zo ana ganin yau da an ta za a kawo da duk abubuwan da za a yi. Mu da yanzu babu ba PDP. Inda sun riƙa tsakaninsu da Allah a wayar yadda suka yi alkawali, to ba a sa Allah ba ciki. Sai aka zo a'a, wai an zo ne kawai ramar gayya, kawai mu da Allah ya hana ma kuma mu za su bi su abin nan. Ai ba don Allah baya son 'yan jam'iyyar PDP, wata jarabawa ce a jarabta 'yan Najeriya su gane gwamma jiya da yau. Shi ya kawo wannan abu. Jam'iyyar PDP aka ta nakasa ta, aka ce kara ice, duk abin da ka sani na kazanta an zuba mata. To alhamdulillah sai Allah ya wanke ta, sai ga gwamnatin ta zo bata shekara 8 ba, sai abin da ma'asiyar da aka yi da ta'addancin da aka yi da duk yadda za a ruguza tattalin arzikin Najeriya, duk inda makaraban yadda za a ce an tashi tsaye, duk sun ruguza shi ko menene. To kaga wannan abubuwa dole ne mu a jam'iyyance muna ma 'yan Najeriya muna musu fata alheri da yadda Allah ya kawo gwamnatin Atiku Abubakar da kuma gwamnatin gwamnoni. Yanzu gwamna a so da yawa akwai gwamnonin da ba su son su yi taro a jihohinsu saboda ba su riga sun bata abinda suka dibo, za su zo su yi takara su ci zaɓe ta yadda suka saba a buge na bugewa. Sai wannan akwati da aka kawo yadda za a yi zaɓen nan, to duk shi ya ƙara rikita su. Kuma 'yan majalisa su suka jawo ma kansu cewa a yi haka nan, Tuntuni muna son a yi haka nan. To yanzu an yi na wannan akwati da ka jefa ƙuri'a, ba magana sata akwati, ba magana kai waye ne, yadda kake ka wata ya haji ce, yadda za a ga kowa cikin likawanin nan, to haka kowa yana sahe da zani. Ƙuri'a ka ita za ta amfane ka. In ka bari an jefa ƙuri'a wannan wuri, za a jefa. In baka bari ba ka ɓata wannan wurin, ƙuri'a ta lalace. Ba za a ce a'a wai a sake zuwa a sake abin ga. An ga abin da kwamfuta za ta ba da da yadda duk za a ta yi da lamarin nan. Zaɓe ne za a yi tsaftatacce wanda talakawa za su huce haushinsu na irin kacin kashin da APC ta yi musu. Da haka shine suke son su.
Na amma Shatima Rijiya, ita ma fa jam'iyyar taku ta PDP akwai wato wasu ababe, ana ganin cewa akwai rashin haɗin kai da kuma rashin fahimta a cikin jam'iyyar taku, wanda har yanzu akwai gwamna Nyesom Wike da wasu gwamnoni kusan mutum huɗu a ɓangaren sa wanda ba taɓa ganin sa a wajen yaƙin neman zaɓen ku ba, da shi da sauran 'yan uwansa, wanda ba ka ganin haka din kamar zai kawo muku na kasu a cikin
To ai wannan rashin zuwan su can, talakawansu sun san irin abin da APC ta yi musu, sun san irin abin da APC ta ayyana musu. Ai ba kai adda ra'ayin talaka ba, kai ne shi in ya zo jewa ƙuri'a. Rashin zuwan su ko su zo har ba zai daɗa abin da Allah zai yi. In Atiku Abubakar zai zan shugaban ƙasa, ai ba mai iya tare shi. Da haka wannan abu mu ga Allah muke nema, kuma Allah muke fata Allah ya bashi, kuma Allah ya bashi, ya bashi. Kuma kira gare mu gare shi kullum in zai hita wurin kamfe ya ce da yadda Allah zai kawo ma Najeriya sauƙin tahiyar rayuwa da duk abubuwan da suka ɓace in Allah ya so. Muna son ya rinka sa wannan abu cikin zuciyar shi har ya zan lazimi gare shi, dan ya zan ba a wadda gwamnatin ga ta zo ba in an ce a ce insha Allah, babu insha Allah, ko ku bari a yi kaza. Kama karya da ake ma talakan Najeriya ya kai, cin kashin da ake mashi ya kai inda ya kai. Don haka wannan abu APC ita za ta ruguza kanta da kanta, kuma Allah ya isa ce da amanar da an ci na talakawa da kuma jina ne da jini. Wani bawan Allah guda an ka zubar da jinin shi, masifa na faruwa ga wanda ya sanadin. Da haka bayan Allah da sun kasalwanta, wasu suka rasa uwaye, wasu suka rasa matansu, wasu suka rasa ɗiyansu, wasu suka rasa garuruwansu, duk aka arguza su. Hanya ba kyau, babu lahiya, babu abin da adda sauƙi cikin Najeriya nan wanda za a ce talaka gashi zai bugun gaba da cewa wannan gwamnatin ta kawo mashi. Da haka kaga wannan abu dan shi Wike koko gwamnoni, ai ƙuri'a ba su a ƙuri'a al'umma ba. Da haka al'ummar nan za su je su yi ƙuri'a kuma su jefa ma waɗanda suke ra'ayi, ba wai waɗanda su gwamnoni ke don baka da yadda za a yi. Yanzu magana zuwa Kano, ga yadda bayani ya zo, ita gwamnatin Kano ta haidda kuɗi duk yadda za a yi a yi taro don a ƙaiwatar. Da an ka ba mutum kuɗi, yana ansa kuɗi ne da ba kasuwa yi, yana ma ba da shinkafa kullum ko ta yau ne ran nan zai ce wace wannan ran nan za a ci. To ina ba ne da wani taron wani abin ga taron da PDP ke yi, tahiya ce, tahiyar ƙasa, tahiya ce mai wuya. Don haka al'umma da kaga suna yi ba kiransu aka yi wasu ka kawo kansu su nuna suna goyon bayan jam'iyyar PDP. Duk inda za mu yi taro, in ka auna taron mu da nasu, sai ka ga mun ninka su biyu ko zuwa uku. A ce cikin kashi huɗu suna da kashi guda na taron mu. To kaga wannan sa kai ya bauta ciwo. Da haka duk talakan da zai yi cewa ya zo ya zaɓi APC, akwai ma wani malami da na ji ya rantse da Allah, in talaka ya yarda ya zalunci kanshi aka ba shi kuɗi ya sake koma, to zai sake afka kai ne cikin wata shekara 4. Da haka kira ga yadda malaman da suke kira a zaɓi jam'iyyar PDP, ko Allah zai kawo mana sauƙin wannan tahiya.
To a kafin nan zuwansa, baya ga wato kaddamar da kwamitin yaƙin neman zaɓen, shi Alhaji Bola Ahmed Tinubu ya fitar da wato manufofinsa. Ya kuka kalli wannan manufofin?
Manufofin shi, ka ce ya yi shugabanci kan Lagos. Lagos ai ba Najeriya ba ce gaba ɗaya. Lagos wani wuri ne.
Amma ka san cewar idan za ka yi shugabanci ana duba me ka taɓa yi a baya.
Da babu wani abu, wani ciwo da a cikin zuciyar shi da zai abin ba. Dan arewa shi addada ciwon Najeriya kafatan guda ce, amma su ba su ɗauki Najeriya cewa su yankin su kawai, ko su can ba jituwa suka yi ba, ko da kaka ganin wai ka wasu na da wani haɗin kai, duk bala'in da za su yi su yo waje na son suna kishin yankin su, yankin su, yankin su ko yaushe. In an ka koma gidan, to ba mai jin daɗin wani. To mutumin da yana da kishin gefe guda, region guda cikin shida, a ce kai naka region ɗaya ka amfana da shi kake son ya amfana. To dan ka abin ga Najeriya ta kowa ce, ta musulmi da kiristan ce, ta wanda ma bai da addini, ta al'umma ce gaba ɗaya.
To dole a samu ɗan takara wanda shi ƙudurin shi Najeriya ce gaban shi, ba wai jihar shi ba, ba yankin shi ba, ba kuma ya hito na kabilanci ba, ko shi ba haushe ne ko bayallace ko wane ne. Amma galibi akwai waɗanda suka tsaya takara kabilanci na cikin zuciyarsu, ko ba za su cire wannan kabilancin ba, har gobe suna da shi. Kuma wallahi duk kabilancin da kaga suna yi, gama suka yi su gama su yi nasara ga kabilancin da sun kai, in sun koma gida ba su da jituwa. Kaga wannan matsala ce babba. Mu kiran mu ga 'yan Najeriya su san mu jam'iyyar PDP mun ɗauki Najeriya jiha 36 da Abuja gaba ɗaya muke fata mu yi ma kowa gwargwadon abin da Allah ya cishe shi ya yi a cikin wannan gwamnati.
Daga cikin jawabin nasa ya ce zai ɗaura akan inda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tsaya, sannan kuma ya magana zai farfado da masakan nan na jihar Kaduna, sannan kuma ya yi magana zai yaƙi tsaro, zai kuma yaƙi cin hanci da rashawa. Ba ka ganin cewar wannan manufar nasa ya kamata a mara masa baya ya zamo ya cika waɗannan muradu?
To ai abin da ma ni abun mamaki ne, sadda 2015 duk ɗan takara za ka ga ya haɗa hoto ne da Buhari. Amma yanzu sai ka ga hoto 100 na ɗan takara ba ka ganin hoton Ba magana mulki, to ai in mutum ya yi abin da an na ƙwarai, to dole ka jawo shi ciki don kai ma ka samu ta goma shi.
To ai saboda ya gama mulki.
To magana cewa ya zai ɗora inda Buhari, yawa iyazu billahi, ba mu fata a ɗora inda Buhari. Saboda mu a gwamnatin ce Buhari ɗan arewa ne, muna mashi fata ya ƙare lafiya. Amma babu wani abin da arewa za ta yi bugun gaba da cewa Buhari. A kwanakin baya wani ya bugo waya, Buhari ya ba da kuɗin tsaro, ya ba da kaza, ya ba da kuɗin noma, ya yi kaza, yana ta labari ne don labarin shu ne. Ainihi da ya sai ya kakkafa waɗanda aka babba, to ba su aiwatar da abin ba. Yanzu kana lokacin Obasanjo ko lokacin Yar'adua ko lokacin Jonathan, a baka kuɗi ka je ka aiki, ka ce ka kwance bisa gare su, baka yi ba, kuma a zura maka ido. To gwamnan shi ya zo ya zura masa ido. Je ka an hidda kuɗi, kuɗaɗen da aka hita cikin shekara 16 a gwamnatin PDP, kuɗaɗen da aka hita a APC yanzu ba mu san in an kai kiyasi zaka ji ka diba budget, tun daga budget ɗinmu, tun daga budget ɗin na shugaban ƙasa Obasanjo, daga biliyan muka fara har mun ka faɗo ya kusa ƙara shi tenuwa ta yi, sannan an ka shiga 1 trillion. Ana nan kuma ya sauka ya shekara 8, trillion ɗin ba su kai nesa ba, sai shi ma Yar'adua ya hau, sai ka je trillion ɗin ba wani 3 point kayan za trillion. To aka zo gwamnatin Jonathan, shi ma inda Jonathan ya kai ƙarshe 4 trillion, shi an budget ɗin shi na ƙarshe wanda 215 wanda an ka kare. Amma ji wannan gwamnati daga hawanta tiriliyan na farko da ta fara da tiriliyan ta fara, tunda ta fara da tiriliyan haka ta sai da an kai 19 trillion ana budget ɗin Najeriya, an rasa inda ake kai kuɗin Najeriya. Hanyoyi an ce an yi kilomita 8,000 a Najeriya, a ce arewacin Najeriya wai mu adda arewacin gaba ɗaya jiha 19, wai mu adda kilomita 3,000 duk gaba ɗaya. Shi wannan minista ɗin ya ɗauki kilomita 5,000 da ya zube
a yankin
a yankin ma ba yankin shi ba, Lagos Ibadan na ya kashe kuɗin. To yanzu kaga irin su Inyamurai, su wajen suke eh? Sannan mu arewa nan muna da zone uku, zone biyu da ko da zone uku, kaji zone biyar, zone guda ɗaya kuma zone guda jiha guda ta amfana da abin da ya yi. To wannan shine ci gaba. Kuma wannan da kake gani yaron shi ne fa, tarbiyyar shi ce fa, tarbiyyar shi dan takarar APC ne. Da kuma wannan tarbiyyar za a zo a ɗauki kuɗin Najeriya, har ma cewa sun kai ga wuta ba su san majalisar dokoki ba ta tarayya. Idan ko da wa iyazu billahi a ce yau shi Ahmed Tinubu shine shugaban kasa, wai za a ɗauke da kwata a mayar Lagos. Wani irin wannan maganganu, ku rinka hito da maganganu na kabilanci. Muna ƙin Yarbawa ba, Yarbawa muna da su, muna da 'yan ƙasa waɗanda suna nan ciki kowace jiha. Amma mutum ya rinka huruci da mugun guri nashi cewa ga irin yankin shi ɗaya kawai ya kula.
To ko 'yan adawa wasu dalilai ne yasa ku ba kwa bukatan shi Bola Tinubu a da'awan?
Ta za mu buƙace shi saboda na daidai bai da lahiya, maridi ne.
Amma kuma ya ce shugaban kasa
To ko ni ban ce ma ban da lahiya, ko ni na da ciwo ga jikina sai in ce ma lahiya da nake. Duk maluki yana da, amma ciwon shi ya ta'azzara. Mutumin da bai iya minti 10 tsaye, jiki na rawa, Shi za a ɗauko a ce abin ga kullum Najeriya an yi na
To ba gani shi rashin lafiya na Allah ne, kuma don wannan ɗin mulki kawai sanya ido ne da ba da umarni da kuma sanya hannu da wasu abubuwa. Ba gani Tinubu zai iya yin wannan, tunda a yanzu ma kana iya ganin sa.
Sa hannu a abin ga ba a kewaya, a kewaye Najeriya ko wanga takarar da aka yi yana kewaye kewaye ya kewaya, kai kana ganin yana iya wannan aikin, ya je wannan jiha, je wannan jiha, ina lahiyar da za a jikin shi da zai yi abin ga?
To.
Mun yadda kowa yana da rashin lahiya, ko Atiku yana da irin tashi. Amma duk da rashin lahiya Atiku, ko da yana da ita, to ya ɗaran ma Tinubu, kuma kowa ya sani a Najeriya. Kuma ya ɗaran yadda ka ji wani mai fashin baki ya ce shi baya zaɓen wanda bai san ciwon ƙasa ba, sannan bai zaɓen wanda aka yi mai rauni ta ko'ina, aka kai mai farmaki. Daga 2003 Atiku yana vice president, aka yi ta raunana shi, aka yi ta raunana shi har ya ƙare mulkin na shekara ta huɗu, babu inda daga kotu sai bala'o'i, ofishin shi ba komi, ruwa an yanke da komi, amma haka ya yi ta haƙuri. Kaga yayan bai taimakin shugaban kasa. To shi za ka hada da wanda ya gwamna, shi zai san zahin Najeriya? Wannan gwamnati ce ya riƙa, shi ne na biyu a Najeriya. Da haka kuma ya riƙa na biyu Najeriya, kuma ya san irin abubuwan da aka yi ma arewa lokacin shi sadda yana mataimakin shugaban kasa. Kuma yanzu zai san abubuwan da an ka yi na yana cikin gwamnati. Wancan ayyukan gwamnati daga 99 zuwa 2003, ai wannan lokaci an yi abun da ya sani. Daga 2003 zuwa 2007 ya san abin da an ka yi. Mutanen arewa ne suka haɗa shi da Obasanjo, aka yi ta dameguwa tsakaninsu, aka yi ta faɗa ba jituwa. To duk wannan ciwo ɗin, ka ji mutum ya warke wannan ciwo ya dawo ya ce zai abin ga. Ai in ma ya zan yayi abin da ba zai kawo canji ba, to shi kanshi ya cuta, dan shi ya san illar da an kai mai baya, kuma da illar da an kai ma arewa, da illar da an kai ma Najeriya baki ɗaya. Da haka dole ne ya tsaya ya kware, ya tsaya jawo muna abin da na daidai tsaro, a bi hanyar da za a bi a maganta tsaro, don shi babban masifa arewa.
Na'am. To Shatima Rijiya, ba ka ganin irin ɗimbin ayyukan da gwamnatin nan ta yi ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari daga shekara ta 2015 zuwa yanzu, ba ka ganin cewa kullum suna cewa sun yi aiki, sun yi aiki, amma ga kuna ɓangaren adawa kuna cewa ku ba ku gani ba?
To wani aiki an kai? Kai da ka faɗi aiki, ni ban san shi ba. Kila ka faɗa min shi in na
Yanzu ga titin nan daga nan Abuja wanda zai tafi Kaduna, zai tafi jihar Kano. Ba gashi nan yanzu ana kan yi ba, wanda duk da ba da an ce akwai rashin tsaro ya sa an dakata da
yin. Ba rashin tsaro ba ne. Waɗanda an ka ba jagorancin su wannan ma'aikata dama ba yan kishin Najeriya ba ne. Na faɗa maka, akwai kishi na yanki, na ɓangaranci, shi ya kashe wannan aiki. Kuma kana shugaban ƙasa, idan za ka ba da shugabanci na kowace hukuma, zuwa za ka kawo wanda yake yana kishin Najeriya baki ɗaya, ba wanda ke kishin yankinsu ba. To nan mai girma shugaban ƙasa ya samu matsala. Tun farkon hawan gwamnatin nan, abinda an ka zo ruwu kamar za a ƙara hanyar nan, to sai gashi abin ma ya koma baya. Don haka wannan abu, in Allah ya so, mu in mun zo za mu auna, ko da ƙasar kudu yake, wanda adda kishin arewa shi za mu sa ya zo ya kula da inda abun al'ummar Najeriya za su amfana, ba wanda adda kishi na ɓangaranci ba. Don shi ya kashe APC. Na ce ba a 'yan kalilan ne, kana mamaki, akwai wani ina cewa progressives ne. Yan kalilan ne ke tayar da wannan gwamnati. Shi kai ne shugaban ƙasar, kasan tun daga farkon hawan shi zuwa asibitota ya ta yi. To ta nan aka yi ma APC illa, daga nan aka raunana ta. Ba a ma taɓa cewa ana tsammanin ita fi APC ma ta sake cin second tenure. To sai ga dai kaddara ce, don Allah ya fayyace wa mutanen Najeriya cewa jam'iyyar APC da masu gudanar da ita ba su gudanar da ita bisa adalci ba. Shi yasa duk wannan masifofi suka yi mana yawa. Allah ne kuma muna fata in gwamnatin mu ta zo, da yarda Allah, muna kira ga talakawa su tsaya su tsare. Tahiya ce mai wuya don mu kauda gwamnati wadda bata amfanar da talakan Najeriya ba.
To amma ta ina kuke ganin ita wannan gwamnati din ta gaza? Ina ne gazawar ita wannan?
To abin da aka kasa ta, talaka da bai san daɗin ta ba.
Ai ita siyasa.
Ga ayyuka nan wanda ma ita wannan minista ta jinƙai da kuma agaji da taimakon al'umma din daga ma jihar ka take, ga irin ayyukan da ake yi na ciyar da ɗalibai daga conditional cash transfer, kuɗin da ake ba wa tsofaffi gajiyayyu, ga su nan ayyuka da yawa ta ko ta ina.
To wannan abu da an kai, in ka ji kuɗin da aka ce wurin nan ya ci a ci da Najeriya baki dai, da ba ma su shiga ga matsala. Wannan abu ne an yi ne kawai dai a hidda kuɗin al'umma wurin. Na ɗaya ma jihar mu ba mu san ana yi ba, sai dai mu ga an tara wasu mata kawai ana ba su. Mu a jam'iyyance, mu PDP, ba mu san ana yin wannan ba. In kuma ta ce ta taɓa ba 'yan jam'iyyar PDP, ta zo ni ta karyata ni. Wannan abu ta zo da kabilancin ta, yanzu ba za ta kwashi kaya ba don mijin tana takara, ta ɗauki kayan mutane tana kai mutanen Bauchi.
To wanda ba ka ganin zargi da irin na
Wannan zargi ba shi an gani. Eh, ba ta bari ne tun da ya ce da ya takara ya kara da gwamnati a diba, sai kawai ta ɗauki kayan mutane na Najeriya tana dabacin ɗinsu can.
To ka sani ko kuɗinta ne da ake bata a ma'aikata nata ko a salarin ta ta ɗauka ta
To waɗa min nawa aka biyanta, bana tana in gano tana da kuɗin da duk wata tana an sawar biliyan ko da za ta tara kuɗi da za ta taitaima mijinta kafe. Wannan abu kai dai ka bar wannan yarinya, ita dai ka ƙyale ta, ta yi abin da take so. Ba mu mata wata fata ta yadda za ta abin ga Allah ya sa ta gane, ta san mu Zamfara ba mu ma shaida zamanta a minista. Ba mu ma shaida tana minista ba. Da mu yan PDP da ke adawa da gwamnatin APC da yan APC da ka adawa da suke cikin gwamnati, babu wani amfani da ta kawo muna a jihar Zamfara, ba mu san shi ba.
To kafin shiga jihar ta Zamfara, bari mu gama da abin shafi ƙasa gabaki ɗaya. Idan muka duba, ba ka ganin cewar jam'iyyar APC ita ce jam'iyya mai mulki wanda kuma sun shirya tsab tare da ministoci da komai da duk abin da kake ganin cewa sun shirya tsab domin ganin cewa sun ci gaba da mulki? Kuna ganin jam'iyyar adawa baya ga ku, kuna ganin za ku yi wani hoɓɓasa ko kuma me za ku gaya wa al'ummar Najeriya bayan su suna zargin cewar waɗannan matsaloli ɗin daga wajen ku suka gada a shekara ta 2015?
To alhamdulillahi, muna hau da gwamnati. Kaddara ta cin muna, Allah ya raba mu da mulkin nan. Muna da duk da ka faɗi suna da, muna da ministoci, muna da kaza wace dot. Sannan da gadon da kace an yi gadon abin ga, an yi gadon bandits?
Ba yi ba.
An yi gadon wannan masifa ta yunwa gare mu?
To lalle.
Duk abubuwan da ka sani an ka ce babu, ba a gaje waɗannan ba. Babu yunwa lokacin mu, babu bandits, babu rayuwa ita kan ta yi tsada. Sannan babu kwanciyar hankali.
Tsaron ne ya kawo duk waɗannan.
To talakan da sun ka kada mu wancan lokacin 2015, su ne talakan da za su kada wagga gwamnati da sun ka ba gaskiya, ta kasa riƙa su gaskiya, ta kasa riƙa amana su. Sun yi tsammani da sun zo komi zai koma daidai. To talakawan nan za su dawo su yi makansu alan sharaha su kauce. Zan zo shekara 16 mun san matsaloli, ba mu cewa ba mu da mu, don mu ba ma'asumai ba ne. Akwai irin da muke da kurakurai. To in Allah ya so ko mun san su, kurakuran da muka yi za mu gyara su. Kuma wannan abu da ya sabon ka faɗi ana zato ne, daga zaton ko bai amfana ba. Don haka an ce zato zunubi ne ko da ya zama gaskiya. To shine yanzu wanda ya zaɓi APC yana zaton APC za ta kawo mai sauƙi, ba Allah ba. To mu in Allah so, Allah zai ba mu dama mu kawo musu sauƙi, mu kawo musu wani nasibi cikin wannan tahiya da yadda Allah.
Me kake ganin ita PDP idan da Allah zai bata nasara, me kake ganin za ta iya mai da hankali akai?
Tsaro shine babban matsala. Da zarar babu tsaro Najeriya, babu inda kwanciyar hankali yake. Na ɗaya kenan. Sannan rashin lahiya, za mu yi ƙoƙari mu yi tattalin magunguna asibitota. Na uku, noma da ya faɗi ƙasa. Sannan tattalin arzikin Najeriya gaba ɗaya an lalata shi. Dawo da tattalin arzikin Najeriya da martabar Najeriya. Sannan a kawo maganar ilimi. A ce lokacin shugaban ƙasa, a ce 'yan university suna yajin aiki kusan shekara 2 suna yajin aiki. To kaga wannan ba a yi abin da ya dace ba. To za mu yi ƙoƙari yara talaka waɗanda ba su zuwa university, waɗanda su ba su ƙare sakandare ba da sauransu, mu inganta ilimi. Shi a matsala babba. Sannan mu inganta ruwa. Neman nan da aka cewa an kai ai wurin wuta. To wannan ma da ka je na magana cewa Shi ministan na ayyuka shi hana a yi Mambila ɗin nan.
Wani hujjoji kuke da shi ya hana?
A to ka yi ba zuwa an ka ce an yi ba, an ka ce an ka isko komi ba yi ba, ko share hilin ba yi ba. Ai abun kunya da ya gashi nan, wanda in an ka ce ana bi daci daci sai a ga kawai adawa ce, amma abu ne na zahiri wanda shi talaka ya san an yi, wanda an ka aibata shi. Ba mu wai ko da mun ce ba mu iyawa ce. Kuma duk abin da APC take yi, ta tattara duk iyakar kamfen da za ta yi muna na mu ci zaɓe, ta yi muna, illa dai wanda za mu cika na jefa ƙuri'a da yadda Allah. Amma duk mu karaba yadda da rukunan haɗuwa da APC ta yi na rashin cika alƙawulla shine babban abin da zai kada ita na Najeriya.
To amma idan ka dubi ɓangaren abin shafi wato hasashe dangane da shirye-shiryen ita wato zaɓe mai hukumar, wato zaɓe hukumar zaɓe mai zaman kanta, dangane da idan ka duba hasashenka, me kake hangowa, me kake tunanin dangane da zaɓen shekara ta 2020?
To shekara ta 2000 ta bambanta da duk shekaru tun daga 1999 zuwa yanzu. Ta 2023 za ta canza.
Me yasa?
Dalili kuwa, yadda da yin amfani da wannan mashin din. Ai sau da yawa akwai jihohin da PDP ke ci, amma an ka zaci akwati an ka yi gaba da shi can, sai a cika EC 8 wane ne form ɗin nan, kana da ƙuri'a ka a in kana da 80 a mai ka 8, su koyi suna da 6 su mai 60. To kaga irin waɗannan abubuwa babu shi. Wannan jewa kana dangwalawa, abun na kai sakamako. Jam'iyyar da ka jiha ita za ta faɗa. A gama ana gama dangwala, an san ko ƙuri'ar kowa nawa ya samu. Babu yadda za a yi, babu wani fom da za a cika can, sakamako ne kawai za a hita a kwamfuta. Kuma daga nan ya ce saba din inda za a tattara bayanai shi gamsuwa ta. Kuma da haka ɗai a daidai, in mai mulki ya yi zalunci, ya hana mutane, yana ganin yana da mulki, to a ta wurin zaɓe a kashe shi. Kuma haka za a yi a Najeriya. Tarihi sai ya maimaita kanshi. Mu an kada mu 2015, mu ma 2023 za mu kada APC ta koma gida ta huta, dan ƙungiya ce.
Kenan dai ɓangaren adawa kun gamsu da ita hukumar zaɓe da irin shi?
In Allah sai an ka aiwatar da wannan abu ba a sauya shi ba, da yadda Allah muna da nasara akan ta, ko tun daga jiha har zuwa takarar shugaban kasa. Duk wanda ya gani wai gwamna ne ya tara kuɗi, ko ya taya rin ƙasa ana sarar wasu 'yan adawa, ko ana cin mutuncin wasu 'yan adawa, ko kuma in an zo taro PDP, mun tai taro Kaduna an ka zo ana ta sarar mu, mun tai Bini, ko Bini din ga an zo an kawo farmaki. To akwai ban daidai ne ba, tun da can babu irin waɗannan. To can dai aka yi abin ga kuma abin da a ƙudurin jam'iyyar APC, babu inda za mu je kamfe ba su bari aka yi tashin hankali ba. Kuma wannan tashin hankalin sai ya zama mana taki. Suna yin abun, Allah na ƙara mu talakawa ƙara son mu. Da kuma yau zaɓen da za a yi, ba za a taɓa zaɓe wanda za a ga talaka ya hito da ya nemi 'yancinsa. A wannan zaɓe za a hito gaba gaɗi don a kauda wannan masifa da take addaban mu.
To amma lokacin da kuka fita, ya kake kallon karɓuwar jam'iyyar taku? Ma'ana ha yanzu mutane suna ribibin ku, suna mararin ku na cewar ku dawo.
To alhamdulillah, duk inda mun kai taro, duk inda mun kai taro, ba taro mun kai Zamfara mun ka tama gwamnatin Zamfara ba, amma fara hita ba kenan. Ba fara hita ba. Taron an san wasu 'yan wanka ya ta musu da hankali.
Za mu zo kan wannan ma insha Allah. Na'am.
Nan ne Najeriya kuma da aka je Kaduna, mai girma dan takarar shugaban kasa ya ta zarewa shi Atiku Abubakar, wai nan take sai an kai invite din Tinubu. Mu mun tai ana taro Zaria ta shahi. Kasan in kana son ka gane siyasa a arewa maso yamma ta wurwura, to zo Zaria. Tunda mu lokacin da muna da mataimakin shugaban kasa, da kyan muka hita Zaria da wulakanci da komi. Amma yanzu a ce jam'iyyar PDP, Atiku ya shiga, in ka ga al'ummar da suka tare shi suka taso haikan. Sai kuma kwana guda wadda zuwan Atiku Zaria gaida sarki, sai ga shi ma an ka naɗo wannan tsohon Meridian aka taho da shi cewa ya je ya gaida sarki. Wallahi haka suka shigo, babu wanda ya ce musu kala. Tun daga nan sun ga bambanci. Kaga wannan abu ne mai kyau. Ko muka zo Kaduna aka yi taron, wasu ba su samu zuwa ba, dan ni ba ban ta yi Kaduna ba. Ire-iren waɗanda ba su ta yi ba har sun ninka waɗanda sun ka ta yi yawa. Amma aka yi taro, waɗanda cikin jihar ce sun ka tara mutanensu da waɗanda ba su so da kuma waɗanda masu yi ma jam'iyyar PDP, su ne fa suka zo taron nan. Sai da babu wanda an kaba ko sisi, zo shigo mota ka taho ka zo taro. Shi buƙata ta dai ya matsu cewa a bari a jefa ƙuri'a, a gwada ma APC zaluncin da ta yi musu, su talakawa su huce haushinsu. Kaga dole Mutum sai ya ga ya sai da gero don yana da gero, tun da yanzu an fara suka gero, wani kuma ya dan samu waken soya, ya samu tiya biyu ko tiya uku, su zai kuɗin mota, ya kuɗin abinci. Shi buri ne ya zo ya ga al'umma sun taru. Taron da muka yi Kaduna, kasan bancin ma da aka zo ana sara mutane daga waje, waɗanda an waje sun yi wanda a cikin hili yawa. Kawai aka zo aka kama sararsu.
To masha Allah. To ina ganin ranka da a daidai wannan gaba din zamu dan je hutun rabin lokaci, Allah bashi da muka dawo kuma sai mu leƙa jihar taka ta Zamfara, mu ji wainar da ake toyewa a cikin tukunyar siyasar jihar ta Zamfara. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna tare da mu tun farkon shirin, kun dai ji shirin yadda yake kasance tare da shi Honorable Faruk Ahmad Gusa, wanda aka sani da Shatima Rijiya, mataimakin daraktan yakin neman zaɓen wato Dr. Dauda Lawal na Dare, wato da ke can jihar Zamfara ƙarƙashin jam'iyyar ta PDP. Idan muka dawo kuma shirin zai karkata alaƙarsa ne, wato akalarsa ne zuwa jihar nan ta Zamfara, domin mu je mu ga wainar da ita tukunyar take toyawa a can. A yanzu kan kafin mu je mu ci gaba da shirin, a dakacin bari mu je wata rabin lokaci, mun da shirin sai ci gaba, a dakace.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV Na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke, ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna tare da mu tun farkon shirin, kun dai ji yanda muka kwararo bayanai tare da Honorable Faruk Ahmad Gusau, wanda aka fi sani da Shatimar Rijiya, kuma mataimakin wato daraktan yakin neman zaben Dr. Dauda Lawal Dare, wato dan takarar gwamnan wato jam'iyyar PDP a jihar Zamfara. Honorable, barkanmu da dawowa.
Barka ka dai.
To alhamdulillahi, za mu leƙa jihar ka ta Zamfara, inda a kwanakin baya mun ji hukumar zaɓe mai zaman kanta tun farkon wato a ba da daman yaƙin fara yaƙin neman zaɓe, mun ji tana jan hankalin wato 'yan takara dangane da yin maganganu na ƙabilanci ko na addinanci ko na wani yanki ko na ɓangaranci ko na hasala mutane ko kuma na tunzura magoya baya da dai makamantansu. Kwatsam sai aka fara jiyo an yi arangama a jihar ta Zamfara tsakanin magoya bayan jam'iyyar ku ta PDP da kuma jam'iyya mai mulki ta APC, inda kuma gwamnati ta zargi ku wato da afka musu, kuma kuna zargin su. Yanzu ga ka, me za ka yi ce mana, me ya faru?
To alhamdulillah, wato ita gwamnati ta jihar Zamfara, wato abin da ta shuka ne shi zai cin mata.
Kamar me?
Na daidai, bata san darajar ɗan adam ba. Yanzu kaga irin matsalolin da ke son su taso yanzu. Abin ban mamaki ne, gwamnati mai girma gwamna ya kamata shi shugaba ne na jiha. Tun da muka taho aka anshi 'yan wanka, kullum sai an tura an sare wani cikin tahiyar nan, ko suna yi ne wai don sun gaba su da nasara. To in sun sare dan PDP, to wanda mai ma PDP fata alheri, wanda zai jiwa mata ƙuri'a, sun san adadin shi wanda zai jiwa mata. To kuma kuna ana tsallaka ana sare mutanen nan, sannan ka ji kalamai na hita mayagu a ce wai an naɗa wani kwamiti na wani wanda shi kai ne hankalin shi bai tare da shi, a ce wai shi za a sa shugaba na kawo wai a anshi makamai, ko makaman ga da su ake dara ana sarar mutane. Yanzu ɗan ɗana ma je shekaran jiya an sassare shi.
Subhanallah.
Ɗana yanzu yana asibiti. Yanzu tsakanin kuɗin da nake kashi na magani kawai aka same shi aka ta sara, yana asibiti. Kawai sai a tsallaka da daddare a je a sare mutum, wai duk a hirgita mu. To mu kira muka ga 'ya'yan jam'iyyar PDP su ƙara haƙuri, don suna son su mai da martani. Mun ce a'a, kwamishinan 'yan sanda ya sani, daraktan SSS ya sani, duk hukumomin tsaro sun san kullum mu ne ake afka ma, ana tsallaka gidajen mu, ana mutane wulakanci, ana sare su, ana son a kashe su, wai duk a hirgita mu ne. To abin da muke gudu, muna da matsalar bandits, to matsalar siyasa kuma ta taso, don ba ka saran min wani ko dan uwana ko kuma abin ga in ba sanin nasa akwai doka ba.
Wallahi in ƙyale ka. Tunda kai ma kana da dan uwa, sai in samu dan wanka ya rabke, amma ba daidai ba ne. Mu muna kira ga jami'an tsaro na jihar Zamfara da na ƙasa baki ɗaya. Mun yi petition tun daga nan, mun kai ma ofishin IG, mun kai ma ofishin DDG, National Security Advisor, mun kai ma ƙungiyar kare bil'adama, haƙƙin bil'adama, ko ina human rights, duk inda ka sani wani organization, civil defense, duk mun aika masa da takardu halin da ake cikin jihar Zamfara. Muna gudun wani tashin hankali bancin na bandit da muke fama da shi, kuma tashin hankali na siyasa ya taso, dan ba za mu yarda da shi ba. Ba mu wallahi duk wanda ka gaira ya kashe ka, kai ma kana ya kashe shi. Amma doka, ka san kana gudun doka, amma tunda su suna ganin suna da gwamnati, to wallahi ba ta kare mutum. Ka ce kai banna, abin da kai za a yi ma. Doka za ta hau kanka.
Amma kuma honorable, ai ita gwamnatin ta ita ko ta fara zargi take cewa kun afka wato
Zargi ne na wanda bai da amfani. Wallahi suna taro sau 100 babu ruwanmu da taron su, amma wallahi yanzu za mu yi taro tashin hankali ya can musu. Tun daga farkon komawa ta APC ɗin nan har zuwa yanzu, idan za mu yi taro sai ya yi har yadda zai tara ta mana da hankali.
To wa kuke zargi da?
Shi mana, shi gwamnati, shi muke tuhuma, saboda bai so abin da bai ofis za a zo a zana wanda gwamnati doka ta ba da dama, karamar hukuma 774 an ce a yi ofishin jam'iyya. Mazaɓu da akwai da yawan abin ga a yi ofishin jam'iyya. Haka jihohi 36 da Abuja a yi ofishin jam'iyya. Da zarar ka za ka yi ofishin jam'iyyar PDP, sai a turo wata wai zura wai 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 baka yi bisa daidai ba. Ya mance sadda yana kamfe muna adawa da mai girma Abdulaziz Yari, ya yi ofishin kamfe, muna da ofishin fati, ga ofishin kamfe, ga ofishin fati. Kowace karamar hukuma sadda 2019 da ya yi takara, ni ne director, deputy director publicity na kamfen na Matawallen Maradun. Babu yadda za a yi Abdulaziz mai girma tsohon gwamna ya hana mu ya abun ga. Mun yi adawa yadda aka kamata su hito mu hito. Akwai wanda ma za mu je kamfe suka haɗu da shi, za mu je Marado Bakura, suka haɗu can sun kaware suka yi ta dariya wasu wasu. To shi kila yanzu ma ya gama cewa zai a sassare mu ko a kashe mu. Abdulaziz ya tsaya cikin daji, sun ka keɓe su biyu, yana takarar jam'iyyar APC, shi kuma muna takarar PDP. Ya tsaya ya saurare mu. To za a ce mu a hana mu, mu da jihar mu, yadda kaka bugun gaba kai dan jiha ne, mu wani jiha ne. Ka ce wai dan kana da gwamnati kuma ƙararren gwamnati wanda za ta ƙare nan da ba da lokaci da ɗan lokaci, 'yan watanni suka ƙare, wai ka ce za ka rinka bin mutane gida gida kana sara. To duk za ka sara waɗanda za su je wa PDP. Sannan mu abin da muke kira kwamishinan 'yan sanda da kuma duk jami'an tsaro na jihar Zamfara, ba wallahi tallahi a ƙarfin mu an kai ba, wallahi mun iya duk abin da an ka iya.
Kawai dai doka ne.
Amma mun iya, muna bi dokar ƙasa ne. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, duk abin da suka ji muna iya shi. Amma ba mu gaji haka nan ba, jam'iyyar PDP ba ta gaji haka nan. Kuma kullum takura ya kun gani, kullum sai mun kwana da raunuka na mutane.
Sai an waye gari da
Kullum sai an shiga cikin gidajen mutane. To wace irin siyasa ce ke son yayi?
To zuwa yanzu kun ɗauki wasu matakai na sanar da jami'an tsaro?
Duk ko ina duk an kai abu sai mun rubuta wa to su an jihar tun da gaban su suna zuwa asibiti suna ganin report da ake bayarwa.
To yanzu me matsayar ku yanzu?
Matsayin mu, mun yadda mutuwa za mu yi, kuma wallahi tallahi ko mutuwa za mu yi ba za mu bari ba.
Ba za ku bar jam'iyyar ta
Wallahi ba za mu bari ba. Kuma sai mun kada su da yadda Allah.
Ba ganin cewar gwamnati ne tana da mulki a hannunta?
Shi mulki wa an da mulki ba Allah ba.
Allah yake ba da mulki.
To shi zaɓe ya ci ko zaɓe ya ci zai yi abin ga ƙuri'a nawa an ka jewa mai ci zaɓe jihar Zamfara? Ba kaddara ba ce ta Allah. Masu mulkin waɗanda suna da gwamnati suna da komi, an ka anshe mulkin an ka bamu, mu da bamu da mulkin ma 'yan ƙananan ƙuri'a. Kuma bai dogara da cewa Allah ke yin wannan abu, sai ya taso kawai yana so ya kawo fitina cikin jiha saboda ɗan ya ga ya kasa, kuma shi ya faɗi ba, kuma an ga kasawa kafin a faɗa mai an gani, kuma shi ya ce ya kasa bai iyawa.
Yanzu kana ganin cewar shi Matawalle Maradun bai wani aiki a jihar Zamfara ba?
To ai ya hito ya faɗi sai mutane su so shi dan aikin da ya yi. Mu kuma za mu hito mu ce ba a yi ba.
To.
Ba shi kenan ba, ya hito ya ce ya aiki.
Bai wani aiki a jihar?
A ba mu san shi ba.
To ba ka ganin adawa ce da
A ba mu san aikin da ya to aiki faɗa ne hayo ko je mu so hedikwatar kasan ba a aiki. Eh, an kai ruwa mu har Allah Allah muka yi damuna ta zo ta wuce, ba wai muna korar damuna ba ne. Saboda ruwa ga sunan suna ta shiga, babu ruwan sha garin Gusau, babu da ruwan sha.
Babu da kwanci hankali, ka ɗauko yara ana tura ana shiga gidaje. To Umar da muka yi, wai shi abin da ya kaso wai dole ya hirgita mu. Ni wallahi wannan program shi ya kawo da Abuja. Na rantse da Allah ina jiran mutuwa. Na san kila ko in kai Gusau ko wani lokaci shi ne nake mutuwa wajen fa. Wallahi ban gudun mutuwa. Ko ban gudun a tamin. Wallahi duk wanda ya tamin yana da ƴan uwan da ni ma ina tan masu. Amma ba zan yi ba. Muna kira dai da jami'an tsaro su yi maza maza su yi interval kan crisis na an gama ana wancan fitina ta bandit, a zo a kuma samu wani bandit na siyasa. Don fitina ce ka son ya hasada. Shi sai ni gan shi Kano riga da riga siyasa yana wani taƙeme sai an ɗauke shi hoto. Amma ga jiha ce can ya ƙi bari a yi siyasa. Ka taho jiha ka kai siyasa, ka daina yawo, ka koma kan ce yi mutane ku zo ku zaɓe ni. In za ku zaɓe ni, ku zaɓe ni don dalili na kaza. Mu kuma ya za mu ce a zaɓe ni don dalili kaza? Ka soke mu soke ka.
To kana Kana nufin cewar yanzu idan aka ɗaura shi da Dauda Lawan a skeli, aka ɗaura shi Matawallen Maradun, kana ganin cewar al'ummar jihar Zamfara sun san inda suka dosa?
Shi ne adawa. A mutanen jihar Zamfara su sun kansu a nan na shari'a. Har waɗanda ake ne za su jewa mana ƙuri'a. Saboda min gyarawa kai ka gyarawa. Ba wai ta ƙarfi da yaji ba. Ka ce wai za ka je ka sari mutum ko ka ci mutuncin shi ko ka ɓata mashi suna. Duk abin da za a yi, gwamnati da za ta yi tuhumar da muka yi, sai ta ɓata ma suna, sai ta ce ta yi kaza, sai ta yi kaza, sai ta yi kaza. Shi ne wai lagon koko taken su na cin zaɓe. Mu ba mu ɓata musu suna. Ba mu ɓata musu suna. Yan jiha ne su zo su faɗi abin da suke iya faɗa ma jiha ko abin da sun kai baya. Mu kuma mu zo mu faɗa musu ba a yi ba. Mu kuma Allah da in mun zo za mu gyara.
To amma wane yaƙini kake da shi ɗan takaranka Dr. Dauda Lawan yana, kana da yaƙinin irin wato ma'ana canza fasali idan har Allah ya ba ku mulki za ku yi a jihar?
To na ɗaya ilimi ne, ya san abin da ya kai. Ka san shi ilimi ana son ka haɗa ilimi guda biyu. Na ɗaya ka haɗa da Arabic, shine na duniya na lahira. Ka haɗa da duniya. Ya san yadda zai yi, ya yi aiki na ko ina, ya san inda zai zanna, ya san inda zai kawo maslaha da irin yadda zai yi security, ya zai kawo matsalar a takaita tsaron ɗin nan. Kada a samu matsala ana ta kai mutane a hari. Mutanen karkara su koma garuruwansu. Ɗan gudun hijira duk sun wace ko ne baya nan baya nan, mu mai da su gidajensu. Shine siyasa. Ka ji da mutane talakawa daɗi, ka ba su ruwan sha, ka ba su ilimi, ka ba su hanyoyi masu kyau, ka tsare rayukansu. Shi ne siyasa. To ba yi ba, kuma ba ka yi ba sai ka ce a wasu na son su yi, ka ce ba ka so, ka kasa. Don mu rikon su kai na kai sai an kai ma harkar tsaro, mu mun sani. Da an ɗauki harkar tsaro yadda ake faɗin ta ta kai ga zuciya, wallahi da an kai ƙarshen wannan matsala tun daga sama har ƙasa. Abun wasa ake da shi, ana wasa da hankulan talaka. Shi yasa talaka ya riga ya kiɗime yanzu abin da mahita ke bida a jihar Zamfara. Da haka babu muka abun nan na lokaci ne Allah zai ara ma Dauda. Ba mu za mu ara mashi ba, Allah ne zai ara mashi.
Ta mai karɓan shi Dauda a wajen Zamfarawa?
Alhamdulillah ya samu gamsuwa. Ai mutum ne tun sanda bai gwamna yana zuwa kuma ya yi alheri, kuma ya jawo mutane, kuma ya kai yara makaranta, duk abubuwan da ka sani na tallafa university nan Gusau da irin makarantu, duk abin da ka sani yana ɗaukar dukiyar shi yayi. To ina ga ya samu gwamnati. Saboda ina ma kuɗin da za a bi gadon gwamnatin za a yi, sai ya bi hanya ta sanin yadda ake harka kuɗi, a dawo da hanyar da za a yi ga wani kuɗi ma za a isko a jihar Zamfara. Babu wani abin da za a isko sai ba su suka. To amma shi tun da ya san harkar tattalin arziki, to Allah so muna sa rai ya jawo organization waɗanda za su zo a tallafa ma jihar Zamfara. Don wallahi duk Najeriya babu jihar da ta yi kowa jihar Zamfara talauci. Duk ta jihar Zamfara ta yi kowace jihar talauci. Ba ilimin, ba kuɗi, ba komi, komi ba mu da. Sai rayuwar ga rayuwa da tallar rayuwa, duk inda ɗan Zamfara zai tai sai dai ya bi ya huce. Kullum hannun shi ga gaba. Wanda ya addu'a ya ci gaba da addu'a, wanda an ka cimma kaddara ta cin mashi. To wanda ya samu ya shiga tashin hankalin bandit, wai a ce wai yara ne kawai an ka banza zaune gari banza suna tsallaka gidaje, suna shiga gidajen mutane suna sara. Kan ni muka yi masu? Kuma duk bala'in hawar karin garin Gusau ne wa. Yau gama 14 gari garin Gusau ne, mu ne ƴan uwanmu ne wa.
Cikin headquarter gari.
Ƴan uwanmu ne wa. Wani kana auren ƙauna te, wani kana auren ya te, wani uban ka uba ne, wani kanin ka ne, wani kawun ka ne. Wasu ne za a sa kuma suna shiga suna cin mutuncin ƴan uwansu. To me ya riba wannan abu? Sannan gwamnatin ta bare ku zo kuna da kun sani. Gari ya hana ku zama, kun riga kun bata.
Wai a ce wai mu a tashi hankali, to a waɗa mana tashin hankali guda da mun kai. Abubuwan da an ka ɓata mana, in mun kai lissafi ne, mun yi ƙarfin miliyan 300 waɗanda za a biyan mu na ƙaddara wadda gwamnati ta ɓata. Muna ji mun ka ƙyale ta. Mun sani komai na da lokaci. In Allah ya so muna jira, muna kira ga mutanen jihar ku kwantar da hankali, ba mu tsoron kowa, Allah muke tsoro. Allah kuma shi aka kare mu. Kuma tahiya ce mai wuya, kuma Allah su sai mun kai gaci. Mu fatan mu Allah ya ba mu dama. Kuma za mu samu dama da izinin Allah, ba yin shi ba ne. Yadda Allah ya ɗauki mulki ya bashi, haka za a yi, tarihi zai maimaita kanshi, za a ɗauki mulki da yadda Allah ba Dauda.
Na'am, to honorable, a daidai wannan gaba din bari mu je hutun rabin lokaci, Allah bashi don muka dawo mu bawa masu kallon mu ma dama su masu shigo cikin shirin. Masu kallon mu, shirin siyasar mu yau kenan wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun jin da tattauna namu take kasance tare da honorable wato a Faruk Ahmad, wanda bai sani da Shatimar Rijiya, wanda kuma shine mataimakin daraktan yada wato kamfen na shi wato Dr. Dauda Lawal Dare, wanda ke dan takarar gwamna ne a jihar ta wato Zamfara a ƙarƙashin jam'iyyar ta PDP. Amma yanzu kafin shirin ya ci gaba da game da baku dama ku shigo cikin shirin, bari mu je wata rabin lokaci, alabashi don muka dawo shirin sai ɗara nuka sai mu ci a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jaye.
To madalla masu kallon, barkamu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. A yanzu kan ga lambar wayan na aka akwatunan talabijin ɗinku, kuna iya kiran mu cikin shirin kai tsaye. Ga kiran mu na farko a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum salam, barka da wa muke tare kuma daga ina?
Abdul Fatah, ya gari ya gida?
To alhamdulillah, da wa muke tare kuma daga ina?
Kacallan Jama'are daga Jama'are, Bauchi State.
To barka da shigowa Kacalla, ina gudumawar ka a cikin shirin?
Kacallan Jama'are daga Jama'are, Bauchi State.
Shine nace ina gudumawar ka a cikin shirin?
Barka da rana, barka da rana. Muna yi wa fatan babban bako Allah saka da alheri.
To amin, Kacallan Jama'are.
Allah kuma mai da shi gida lafiya.
Amin ya Allah.
Allah bai wa PDP nasara a Zamfara.
Amin, amin.
Yawa, Allah ba PDP nasara a Zamfara.
Da Najeriya baki dai.
Jihar Bauchi da Najeriya.
Alhamdulillah.
To, muna godiya.
Yau. Yawwa.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da shigowa.
A barka da warhaka, Abdul Fatah da babban bako kakanmu dan gwagwarmaya. Tana magana da Alhaji Abubakar dan Hausa na jihar Tana Kwantagora.
To, barka da shigowa, dan Hausa.
To, kakana dai ya zama kamar ɗan shekara 20 saboda yana da ƙarfin gwiwa, ko da yaushe bai jin kasala. Allah ya saka masa da alkhairi.
To, amin ya Allah.
To, ka san ita jam'iyyar PDP, Abdul Fatah, jam'iyya ce wadda ɗan Najeriya ya kamata ya sa ido ya duba, ta sha bamban da jam'iyyu.
To, ta ina?
Kamar yanzu ka duba, ni ina a jihar Niger. Da aka ce a jihar Adamawa babu ɗan takara na APC, ba ƙaramin daɗi na ji ba. To idan aka taɓa ɗan takara, idan aka taɓa ɗan zuciyar ɗan takara ta ko'ina, wallahi zuciya ta aka taɓa. Magana na gaskiya, su ɗan APC, bari ga maka Abdul Fatah, idan ana kwanace kwanace, bari mu faɗa maka duk na yi kamar kaji ban yan APC. Shi magana ta'addanci ko sa ka aka yi neman ɗan ta'adda gaska yi nisa, in ka ɗan APC ka ce zuwa na kiran shi.
To.
Don saboda shi aka koya musu, shi suka sani, wallahi da lahi. Bayan shi kuma, kamar yadda ka ji mai girma Shakti Marija ya faɗi, an fara ne a jihar Zamfara, ba nan kaɗai suke da wani abu ba, don shi ne issue nasu. To kuma magana ta'addanci, ai bandits dama suna daji ne, ai mu mun ɗauka APC su ne bandits, to ga su kuma a cikin gari. To kuma kamar yadda mai gida ya faɗi, wallahi in dai muna da rayuwa sauran da in ma dai da rayuwar mu, to duk wata barazana ba za ta ba mu tsoro ba, za mu yi mai zaɓe. Amma kira na ga irin shugabannin da aka fara kai barazana da su Dauda Lawal, gwamnan gobe, ina so idan Allah ya kai shi gwamnan Zamfara, to ba wanda ya je ta'addanci ya kamata ya magani ba, ya sa ma idan kunnuwan shi auduga ya toshe wanda ya sa kai, tun da mun san su. Don Allah zan muna fatan ne muna maganin su don gobe kada su ƙara wani. Saboda shi gwamnan jihar Zamfara bai sai da ake cin zaɓe ba, dama kyauta aka ɗauka aka bashi. To ai ba da ta'addanci ake cin zaɓe ba, ka nemi jama'a da cikin ruwan sanyi, gashi Allah ya baka gwamna cikin maslaha, ba ta'addanci ba. Ka san ana kira ga matasa kullum, tun da talauci ya muna yawa, wallahi ko ya kake kiran mu, bai kamata a kira mu mai ta'addanci ba, wallahi ba za mu ci ba, tunda wanda ya kira kai baka ci zai kai baka da hankali ka kai, tunda sun talauta mutane. Sai na muku fata alkhairi, wani da Allah ta ce kula ga.
To, muna godiya, wato a Abakar dan Hausa daga Kwantagora a jihar Neja. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, tare da fatan zaka dan rage sauta akwatin talabijin ɗinka. To, gashi mun rasa ma kira ɗin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, Malam Usman, barka da shigowa.
Abu Fata, barkanku da rana.
To, barkanka dai.
To, babban bako, barka da wannan lokaci.
To, yana amsawa.
To, da farko dai ni abin da nake son ce da babban bako. Ina so in ce da shi, idan fa Bahaushe ce zai baka riga, karin magana ta Bahaushe.
Ka dubi ta wuyarsa.
Idan zai baka riga, sai ka duba ta wuyansa. Mu abin da muke dubawa da PDP, suna zancen za su warware matsalar Najeriya.
Na'am.
Kullum abin da suke faɗe kenan. To, mu abin da yake ba mu tsoro da su, ga matsala a cikin gida karama ta Wike gwamnan Rivers, sun kasa warware ta.
Na'am.
Suna da kundin tsari na jam'iyya, su ɗauka su hukunta bawan Allah nan, matsalar su ta warware, mu tabbatar da gaske suke za su iya warware matsalar, a warware matsalar Wike har yau.
To, Malam Usman, muna tare da kai.
Ka ajiye mana wannan shiyar, Malam Abdul Fatah, ka ajiye ta. Za mu ɗauko ta lokacin da suka hau mulki. Magana da za su gaya mana ita ce cewar sun karɓi ƙasa a lalace, ba za su iya gyara ta ba. Wannan ita ce da za su faɗa mana idan sun hau mulki. Ƙasa a lalace da karɓe ta, ba kuma tare da cewar tunda sun san a lalace take su haƙura su kasa karɓa. Amma muna musu fatan Allah ya sa su karɓi wannan mulki. Abdul Fatah, ka ɗauko mana wannan hirar ka samu da ta wannan bawan Allah, za ka ga ta ci karo da cewar ai su ma da kasa a lalace suka karɓe ta. So da wannan muke musu fatan alkhairi, kuma domin su ma na gaba da mu da PDP ta ba su kasa, don haka kada suka kasa gyara ta. Kuma haka za su shiga mana, domin sun mai da mu ban PDP ta buga APC, APC ta buga PDP. Su ma haka za su ga mana da ke babban bako fata alkhairi, Allah ya kai mai da shi gidan lafiya, Allah ta tashi lafiya.
To, muna godiya, Malam Usman daga jihar Kano. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. To alhamdulillah, da wa muke tare kuma daga ina? Daga ina?
Shafi'u daga Gusau.
To mutanen Gusau, barka da shigowa.
Barka da mun ji Shatima tun daga farko har ƙarshe.
Masha Allah.
Lalle kuma abin da gai haka ne.
Na'am. To, a gashi mun rasa wannan kira ɗin kuma daga Gusau ne. Ya ce duk abin da ka faɗa haka yake. Na assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da wa muke tare kuma daga ina?
Kana tare da Anas daga nan jihar Sokoto, Illela Local Government.
To ina gudunmawar Kamala Anas?
Daga Sokoto, Illela Local Government.
Mala Anas, ina gudunmawar ka a cikin shirin?
To gudunmawa ta, saboda na ji wani babban lattijo wani bayani wanda ya gamsar da ni, saboda bayanukan da ya akan APC.
Na'am. Ka ɗan rage sautin akwatin talabijin ɗinka.
Ni ga ɗan jihar Sokoto ne, ba ɗan jihar Zamfara ba ne ni, amma ba Allah na ya faɗi magana ta gamsar da ni kuma na ji daɗin ta.
Masha Allah.
Saboda wallahi APC tsakani da Allah, tun ina ganin shekara 37 sun wuce, ko in ce 38 kai 40 ma, ba mu sha wahalar siyasa ba irin bana. Irin wannan mulkin da muka cimma na APC, saboda duk abin da talaka sun ka ɗauka cewa APC idan ta amshi mulki, ta amshi mulkin ƙasa, Najeriya za ta koma ƙasar London. To sai ga shi yau mun cimma lokacin da abincin da talaka zai ci ya mai wahala. Alime ya gagara talaka ƙara. Mai mata biyu yana neman ya saki guda shi riƙa guda. To don haka muke nema Ubangiji Allah ya kamar canji mai albarka. Don haka muna bayan PDP 100% kuma Ubangiji Allah shi ba su sa'a, shi ba su nasara. Su ma idan suka riƙa kuma Ubangiji Allah ya ba su. Yanzu bayan wannan dole ne duk wanda ga kishin Najeriya yau ko dan APC ake, dole ne ka so PDP saboda ni a gani ko da Allah zai ka canji. Tunda bai yiwa mu dunguma rami guda, mu dunguma rami guda mu ce nan muke, nan muke, nan muke ko da yaushe. Dole mu nemi canji. In muka nemi canji, Allah Ubangiji na iya kawo mana sauyi na alkhairi. Abinda muke fata kenan.
To muna godiya. Muna godiya Malam Anas.
Najeriya. Albarka Annabi, duk inda ka sani jihohin nan, darajar ma'aikin Allah, insha Allah muna yin ma PDP fatan ta kawo gwamnonin ta gaba da hadda yan majalisun ta.
To muna godiya Malam Anas da wannan gudumawa taka.
A tashi lafiya.
To Allah ya sa. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Malam Muhammadu ne yake kiranka daga Gusau.
To Malam Muhammadu, barka da zuwa.
Awa, an kai da muna ma dattijon ga fata alheri.
To na'am, yana amsawa.
Yawa, ya faɗa duk abun da ya faɗa. Duk abubuwan da ke faɗa haka yake. Mu dai muna bayan su 100%. Mu kuma muna ba su shawara su tsaya su jajirce, mu dai muna nan bayan su, ba gudu ba ja da baya.
Na'am.
To Allah Ubangiji Allah kuma shi kawo mana shi lafiya.
To muna godiya.
Yawa, dattijo ne a gaida mana shi, Allah shi kawo mana shi lafiya. Duk abun da ya faɗa haka yake, kuma muna bayan su ba gudu ba ja da baya.
Na'am. To muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Haji Abdul Fatah, barka da yamma.
To barkan ka dai, da muke tare kuma daga ina?
Kana tare da Rabi Abubakar, Bauchi State, da ke karamar hukumar Katagum.
To masha Allah, ina gudumar ka a cikin shirin?
To babbar gudunmuwa ta dai, da farko dai ina yi wa babban bako barka da zuwa.
To yana amsawa.
Dr. Dauda Lawal Dare, shekara ta 4 a Zamfara amma mu taɓa ganin sa fuska da fuska ba, sai ga shi wannan gaishe a talabijin.
Na'am.
Muna masa fata Allah ya mai da shi gida lafiya.
To amin summa amin.
Gudunmuwa ta dai akan a cikin wannan shirin abu guda zan ce.
Na'am.
Mu dai har gobe kawai talakawa mu ci gaba da roƙon Allah, Allah ya ba mu shugabanni na gari.
Amin.
Wanda za su ji tausayin mu. Amma talakan ƙasar nan ya kamata ya shiga taitayin sai daina cewa siyasa sai wani, lalle lalle sai wani, sai wani.
Gaskiya.
Mu roƙi Allah ya ba mu shugabanni na gari wanda za su tausaya mana. Ina gani abin da ya kamata gare mu kenan. Amma layin wani ka ce wai kai sai wani sai wani, talakan Najeriya sun wannan abin ba nasa ba ne ba.
Gaskiya.
Yawa, da fatan babban bako zai koma gida lafiya.
To muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
To mutanen jihar Bauchi, barka da zuwa.
To Abulfata, ina ma babanmu kuma babban bako.
To yana amsawa.
To abin da na ce a nan ma babban bako, akwai maganar da yi ne nake so ya ɗan yi tsokaci a kai.
To kamar me kenan?
Na maganan matan ɗan takarar gwamnan.
Oh, saboda ka ji an taɓo jihar ku ta Bauchi? Wato ko ka cinye ko?
To gaskiya kuma in ce to alhamdulillah, ba za mu ce komai ba.
Yawwa, ka ji ya ce alhamdulillah.
Ministan ma mukan ce mata ministan Bauchi ne ko kan ko na Zamfara ne.
To
mun ba ku, mun ba ku.
Mu ɗan jihar Bauchi, ministocin mu ba mu ci alfarman da muke ci na Sadiya ba. Dan gaskiya alhamdulillah, ba za mu ce komai ba. Don kusan ma mukan ce gwamnan mu na jihar Bauchi ba da Sadiq Air Marshal ke takara ba, yakan yi takara ne da mace. Don kusan ma yanzu abin da ake yi. Sabila da duk abin da ka sani ita take ɗaukar nauyin mijinta ko menene yake faruwa.
Mijin hajiya ne kenan.
Ya zama mijin hajiya. To kusan wannan abun aka gaya masa haka, to ba za mu ce komai ba a kai. Kusan mu ce godiya ne, abinci ne, kakanmu ne. Menene ake cewa wai Hausawa wai menene? Ka san mu din ba Hausawa ba ne, ba za mu
Eh, ku dai kun amfana dai kawai tunda ka ce alhamdulillah.
Eh, to gaskiya mu ba za mu ce mu komai ba ma Sadiya yadda take taimakon mutanenmu. Kuma gaskiya sai magana akan maganan tafiyan su ke gaskiya ya faɗa, dan talakawa ne za su yi zaɓe, kuma duk talakawan nan suna tare da haushin abin da yake tafiya, dan talakan Najeriya yanzu shine alƙalin kansa. In yayi deciding ya ga wannan tafiyan ya fi masa kyau, abin da zai zaɓa kenan. Dan gaskiya abu ne wanda za a ce maka ba hidiman da za ka zo ka je ta tafi successful. In hidiman kasuwa ne da zero, in hidiman wani abubuwa ne zero, ba abin da za ka gan shi successful. Dan Najeriya shine alƙalin kansa. In ya ji daɗi a mulkin APC zai zaɓe su, in kuma yana ganin ya canza shine mafi alkhairi, to mu muna fatan wannan canjin Allah ya sa shine mafi alkhairi ga 'yan Najeriya.
Amin ya
Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya ba mu shugabanni na gari, Allah ya zaɓa mana abin da mu ba za mu iya zaɓa ba, Allah ya zaɓa mana abin da zai amfane mu.
To amin ya
Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya sa a tashi lafiya.
To amin, muna godiya.
Yawwa, gode.
To wannan haka yake masu kallo, shirin siyasar mu a yau kenan wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Ga dai lambar wayan na aka kunna talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin shirin kai tsaye. Kafin mu bawa shi bakon mu dama, ga shi lokacin ta hararo mu. Salamu wa alaiki salam, Allah taimake ki Hajiya, barka da shigowa.
Yawwa, ya aiki, ya kuke?
Lafiya kalau, ranki daɗe.
Allah ya taimaka mana baki ɗaya da
Amin ya Allah, amin ya Allah.
Allah ya sa ƙasar mu zama lafiya.
Amin ya Allah.
Rayuwa mai albarka.
Amin ya Allah.
Hajiya Salamatu ce ko?
Eh, Hajiya Salamatu, barka da shigowa.
Yawwa, daga Katsina.
Na'am, to masha Allah.
Mu yanzu gaskiya.
Na'am.
Gani ya gwamnati.
To gashi Hajiya Salamatu Eh, lalle, to muna da fatan Hajiya Salamatu za su sake shigowa.
Tana da bayani.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Daga Kacallan Jama'a ne, daga Jama'a da Bauchi State.
To Kacalla, barka da sake zuwa.
Yawa, Kacallan Jama'a daga Bauchi State.
To barka da shigowa mutanen Jama'are.
Ina gaida babban bako.
To yana amsawa.
Yawa, ɗazu an yi kamfen a garin Wike. An yi kamfen a Rivers.
Na'am. To a Kacal.
Alo?
Mutanen ba su wuce kamfen ɗin local government ba. Kaga daga ba su wuce kamfen ɗin local government ba, daga nan ranar shi ma ba ya fara samun turjiya daga gun mutane.
Shi waye kenan?
Shi Wike din, shi Wike.
Na'am.
Kamfen council ne na jiya aka yi, amma shi gwamna Wike. Ba za samu turjiya a gun jama'a saboda Jama'a rahama ne, in ka bi su ka huta, in ba ka bi su ka sha wahala.
Shikenan.
Muna godiya, Kacallan Jama'are.
Yawwa, Allah taimaka.
Amin ya Allah. To wannan haka yake, shirin siyasar mu a yau kenan wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Ga dai lambar wayan nan akwai akwatin talabijin ɗinku, kuna shiga cikin shirin kai tsaye don bayyana naku ra'ayoyin. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Fata Hassan, barka da rana.
To barkanka dai.
Da Shatima, barkan ku da wannan lokaci.
To a fara da barka da shigowa.
Kai tsaye kamar yadda ka faɗa, suna na Awwal Abbas a faɗaɗa, na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna, Najeriya.
Na'am.
Ba lokaci ba zan tsawaita ba, ni nake son faɗi. Shatima, ina son in ja hankali ya sani cewa duk abin da zai faru a Zamfara, duk abin da 'yan adawa za su sa a yi, wannan shine matakin.
Shine matakin nasara?
Lawan lokaci ya zo, Allah ya lokaci ya zo zai zama gwamna a jihar Zamfara. Wannan shi yake masa ƙara masa ƙaimi da ƙara jawo mutane a jiki. Wannan alamu ne na nasara, wani 'yan adawa abin da suke alamu ne na faɗuwa. Kuma ina kira ga mutanen jihar Zamfara, ga ɗan takara mai son masanin tattalin arziki wanda ya san ciwon mutanen Zamfara, wanda ya tsaya tsayin da ya tsaya kare haƙƙin mutanen Zamfara. Da fatan za ka tashi lafiya. Awal Abbas a faɗa daga birnin Zaria, na gode, ka tashi lafiya.
To muna godiya, Awal Abbas a faɗaɗa daga Zaria a jihar Kaduna. Muna godiya da wannan gudumawa taka. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina babban bako barka da zuwa.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Sunana Abubakar daga Gusau.
To barka da shigowa, Malam Abubakar.
Yawa.
Tare da fatan zaka ɗan rage sauti akwatin talabijin ɗinka.
Ina son okay. To.
Na muna tare da
Ina ƙara babban bako barka da zuwa. Abin da ya faɗa duk ya faɗi gaskiya saboda ina cikin garin Gusau.
Na'am.
Dalilin shi ne maganar da ya faɗa na cewa jam'iyyar PDP, jam'iyyar APC ko kuma ta hito ko kuma shi gwamna ya dawo ya yi kamfen ya gaya ma jama'a abin da ya yi mutane na jihar Zamfara. Saboda duk zaman shi na shekara 4 yanzu babu wani abu a capital project wanda talaka zai amfana da shi a capital project, babu ko guda a jihar Zamfara baki ɗaya, balle ma Gusau. Gusau ma da state capital, ka zo a da state capital take ba datti, babu komi, mutane wahala ɗaya suka yi. Don haka ni na san cewa ba su iya yin campaign because babu abun da za su gaya ma talakawan jihar Zamfara baki ɗaya. Don haka muna fata da izinin Ubangiji wannan zaɓen da za a yi, Dr. Dauda Lawal Dare, Ubangiji Allah ka ba shi nasara kuma Allah ya sa ya zama alheri a jihar Zamfara baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
To muna godiya, Malam Abubakar daga Gusau. To a masu kallon mu, ina ganin za mu dakata da ɗaukan kiraye-kirayen ku a nan saboda lokaci, wanda za mu ba wa shi Shatima Rijiya dama domin ya yi mana tsokaci dangane da waɗannan kiraye-kiraye ɗin. To ranka daɗe, me za ka iya cewa?
To alhamdulahi, ita dai an ce juma'a mai kyau tun daga Laraba take.
Na'am.
Mu alhamdulahi a jam'iyyance a jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya muna fata Allah ya sa a zanna lafiya.
Amin.
Ba mu son wani tashin hankali. Kuma a wadda wani ya ba da shawara, za mu faɗa ma 'yan takararmu da kuma al'umma. Allah ya sa zaɓin su ya zan alheri gare mu. Zaɓin Atiku ya zan alheri a Najeriya. Zaɓin gwamnoninmu da dukkan waɗanda za a zaɓa, Allah ya sa ya zama alheri. Ba son da muke musu ba mu ce a'a muna son su. A'a, Allah shi ara musu yadda za su yi su yi daidai. Kurakuran da za su biyo baya gare su, Allah kawo musu su. Kuma wallahi Allah, wallahi wallahi ban taɓa ɗaukar rana guda ina iya wai rayuwa duniya ba. Wallahi kullum shirye nake da zan mutu. Duk abin da kaga ana hitina a jihar Zamfara, billahi allazi la ilaha illa huwa, ina shiga ina hita. Kuma wanda duk zai taye min, ko da ya kau da ni ko wane ne yake ganin shi yayi nasara kaina, ina da baya, kuma su suna da. Da haka kira na ga 'yan Zamfara, 'yan Gusau da aka so a lalata rayuwarku, maimakon a je a yi sa ku yi karatu, a ce kuna tasan mana mu 'yan uwanku. Wannan da mun ka tsayar dan Gusau ne, dan uwanku ne dan Gusau, in kai baka ci alherin shi, wani ya ci alherin shi cikin gidanku.
In baka san amfani shi ba, wani ya san amfani cikin gidanku. Da haka wannan abu, ku je ku yi naku kamfe, ba mu hana ku ba, amma kuma ba ku iya hana mu mai kamfe. Duk dokar da za su sa, duk dokar da suka sa, sun sa saboda PDP ne. Kada mu hita, su ba su hita ba. Uwa kwance ɗa kwance aka ce ma haihuwar guzuma. To mu ba haihuwar guzuma mace, wallahi zarata ne. Duk inda aka shiga jihar Zamfara za mu shiga, ko ba mu tsoro. Duk abin da zai same mu kaddara ce daga Allah, alheri da sharri, duk abin da zai samu dan jam'iyyar PDP a jihar Zamfara, fatan mu Allah ya sa a yi zaɓe ko kuma Allah ya sa mu hita kamfe mu kare lahiya. Mu da kira mu ga jami'an tsaro, kau da kai. Ana ta'asa, wallahi fitina ce wadda za ta kulla. Ba mu hata. Muna kira ga 'yan jam'iyyar PDP, kada wani wanda zai ce ya ɗauki mataki na ramawa. Mu bari mu ga jami'an tsaro me za su yi. Za su dakatar da wannan abu? In ba za su dakatar ba, abin da zai biyo ba ake gudu. Mu ba mu ɗaukar doka ga hannu. Wallahi wallahi, duk wanda ya nuna shi ɗan ta'adda ne, wallahi kowa na da irin ta'addancin shi, amma gudun hukuma ka sa ake ta'addanci. Amma wallahi wallahi tallahi, in mutuwa ta zo, mutuwa za a yi. Wanda duk kaga ya tsallake matsalar bala'in bandit ɗin ga, to wani matsalar ɗan cikin gari ko da ka sara ka sheka, ka zo ka sare mutum kana gudu, kana gudu da gudu ka ga abin ga. Wallahi wallahi, babu wanda muka tsoro. Duk sharrin da za a yi muna, wallahi da yadda Allah muna fata za mu kai. Jihar Zamfara, billahi lazi, Gusau ɗaya ne muke da matsala, kuma ƴan uwanmu ne, kuma sa su ake yi, kuma lalacewa ce wagga komawa baya ce a ce ka je ka kai ma dan uwanka ka yaƙe shi. Shi buɗe ka can Maradun babu mutane ne? Ko an ka ba mutane, ko Gumi babu mutane, ba su zuwa su rinka sare junansu, sai mu wa mu yan Gusau? Saboda komawa baya da lalacewa, a zo a hassa da fitina cikin mu. Ana ganin mu muna cikin suturar mu, mun taso da kasuwanci, mun taso da hudda, mun taso da auratayya tsakani, mu kuma koma muna huɗa wa junanmu saboda burin wani ya zama. Kuma in ya isa ya zo ya gwada abin da ya yi, mu ko mu haɗu bai yi ba.
Na'am, to.
Amma baka faɗi ba, baka kuma abin nan ba, ka zo kana sa ɗiyan mutane ana sa su ana halaka su. Kuma duk waɗanda sun ka suke sawa mun san su, kuma za mu ɗauki mataki kansu na doka. Za mu faɗa ma hukuma, mun rubuta sunayensu dukkansu. Duk wanda adda hannu ga harkar nan na son a kai ma yan PDP hari, mun san su ko su wane ne, ko su jira abin da hukuma za ta yi. Dan hukuma ba banza ba ce. In ka ga an bai ƙyale, hukuma ta ƙyale. In ka ga an ɗauki mataki, hukuma ta ɗauka. Amma kowa yadda ka san ka iya iskanci, ka iya ta'addanci, to mu ma muna da su, amma hana su muke yi.
Na'am. To ina ganin bari mu fara ɗaukan saƙonni na waɗanda mutane suka turo. Wannan yake cewa, "Assalamu alaikum, barka dai, tare da fata alkhairi. Na ta kiran ku waya ban same ku ba." Amma yana cewa fata alkhairi ga shi Shatima Rijiya, domin duk abin da ka faɗa mu a shirye muke, za mu kwantar da hankalinmu, ba za mu taɓa kowa ba har sai abin da su hukumomin tsaro suka yi akan wannan matsala ɗin. Wannan yake cewa, "Assalamu alaikum, sunana Nafi'u, ina kira daga wato ƙaramar hukumar Tsafe a jihar ta Zamfara." Yake cewa, "Shatima, ina maka wato fatan alkhairi tare da fatan za ka koma gida lafiya. Shi kuma wannan gwamna Allah shirye shi, ya daina sawa a daina tsawwala wa mutane." Wannan kuma yake cewa, "Assalamu alaikum," har ila yau dai daga jihar ta Gusau. Wannan yake cewa, "Assalamu alaikum, gaskiya na ji daɗin wannan shiri na siyasa da kuke ta yi, kuma gashi an bayyana matsalolin jihar Zamfara da hanyar da a magance su." Wannan yake cewa kuma, "Assalamu alaikum, sunana Khadija daga Gusau." Take cewa waɗannan 'yan jihar Bauchin su kan su ɗauki Sadiya mun ba su can su je su ɗauke ta su tafi. To shi ma wanda yake cewa, "Assalamu alaikum, barka dai, tare da fata alkhairi, muna muku fata alkhairi tare da fatan za ku tashi cikin koshin lafiya. Abdul Fatah, muna jin daɗi yanda kake gudanar da shi wannan shiri din ba tare da nuna ɓangaranci ko kuma kowane ɓangare ba." To ina godiya. Ne ke cewa, "Assalamu alaikum, fata alkhairi a gare ku tare da fatan za ku tashi cikin koshin lafiya. Sai dai Shatima Rijiya ya sani a Zamfara za mu yi, wato za mu yi PDP, a sama kuma za mu yi APC." To wannan kuma ra'ayi na shi.
Ra'ayin
To a Malam Shatima, muna godiya sosai. Honorable, muna godiya da lokacin da ka bamu.
To, alhamdulillah.
To ina ganin zamu da sa'aya nan, alabashi wani lokaci idan kuma Allah ya sa an samu wani lokacin ma iya gayyatan ka insha Allah.
Shirye nake. Shirye nake.
Masu kallon mu duka duka nan muka kawo ga dasa aya a cikin shirin nan. Har yanzu muna ƙara sanar da al'umma.
Wannan shiri wato na musamman mukan kawo shi ne daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa. Kuna iya garzayowa domin ku zo ku sayi lokaci ko kuma tallata hajojinku ko kuma tallata tallace domin na siyasa a sanya muku a cikin wannan shiri na Siyasar Mu a Yau. A duka duka anan zamu da sa'aya. Suna na Abdul Fatah Hassan da na shirya na kuma jagoranci shirin, sai kuma abokan aiki na, musamman Maryam tare da sauran abokan aikin ta da suka wato a seta mana kyamarori, sai kuma wato Emino da ya tace mana shirin, sai kuma Terry da Mashud da za su haɗa mana shirin a faifai domin maimacin, tare da fatan zamu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 1. Bakon nawa dai Honorable wato Faruk Ahmad, wanda aka sani da Shatima Rijiya daga Gusau, wanda ke kuma mataimakin daraktan wato yaƙin neman zaɓen shi Dr. Dauda Lawal Dare, wanda yake ɗan takarar gwamna ne a jam'iyyar PDP a jihar Zamfara. Tare da fatan zamu wani cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku